Ba sai hadisin Barira ba? Ko? Barira ce ta je aka ba ta nama sadaka. Ta zo gidan Annabi sun ta sa tukunya ta dafa naman ta ya dahu sosai. Ta yi masa romo mai kyau ya dahu da daɗinsa da ƙanshinsa. Sai ta raba ta ba kowa ma bata ba Annabi alaihi salam. Annabi alaihi salam kuma kun san ko dai mun san wato iffa ce da shi akwai kamewa. Baya to ko abincin iyali ba su kawo zai magana ba. Fihil afafu wa fihil judu wal karam. Amma ran nan sai ce bari da ina naman ne ni baki ban ba. So da ya fitar da hukunci. Sai ta ce ai na sadaka ne, ce a gurin ki yake sadaka. A gurin ki yake sadaka kuma duk wanda kika so sai ki ba. Ko ki sadakar ko ki kyautar ko ki sayar ko ki ci. Duk yana da wannan. Saboda haka idan aka ba mutum zakka da kai ya karɓa, shi kenan ya zama nasa. In shi ma yana da buƙatar ya fidda kan sai ya bayar. In shi zai yi sai ya ci. In sayarwa zai sai ya sayar. Ba ruwan kowa da wannan. Eh, shi ne. Amin.
Sannan sai ta biyu ce kamar daga yaushe ya kamata a fidda zakar da kai?
Lokacin da ya kamata a fidda kai tun ya rage kwana 3 watan azumi ya ƙare, to sai a iya fitarwa. Sauran kwana 2 da sauran kwana 1 da kuma ranar sallah. Amma a tabbatar an ba da ita kafin a tafi idi. Duk wanda ya bari sai ya tafi idi, to sadaqatu mina sadaqati ba fidda kai ba ce. Kawai a sadaka ce da aka saba yi yayi. Eh, ya fara yi kafin a tafi idi. Don haka ana iya yi kafin kwana 3, kafin kwana 2, kafin kwana 1 ana iya ran sallah. Amma kafin a tafi idi shi kenan. Amma ka yi ka ba da iya abin da aka ce ka bayar. Kar ka ce za ka yi kaɗi fili, wai ka bayar ka haɗa da wani kuɗin cefane wai ka a'a. Iya abin da shari'a ta ce kai shi za ka yi. In za ka ba da kuɗin cefane ka bara ma ba tare da maganar zakka da kai ba ce. Zakka da kai shari'a ce, ka tsaya iya inda aka tsaye da kai. In za ka yi masa ihsani ka yi masa kyauta daban. Amma ba kana nufin a haɗe da zakka da kai ce ita ce kai mata toroko ko kai mata wata toliya ba, ba ruwan Allah da wannan. Iyakacin abin za ka yi, sauran kai masa ihsanin ka daban. Ba hana ka ba. Ma kar ka gwama shi da fidda kai.
Allah ya saka da alheri. Sannan sai nau'in abin da ake fitarwa. Wasu suna cewa za a iya fitarwa da taliya.
A dau'in abincin da ake ci kurin shi ake bayarwa. Duk abin da ake ci a ƙasa sai a ba da shi. In za a fidda taliya sai a fidda ita ma. Sai ka rugurguza ta ai. Ka dinga auna ta a ba tsaye za ka ba, sai ka so kake ka cika mudun nabi ai. Ka rugurguza ta ka cika mudun nabi ka bar ka kuma cika mudun nabi ka bar ka cika huɗu ka bayar shi kenan. Ƙwarai kuwa ka ga dama ka yi da wake, dama ka yi da gero ko ka yi da dawa ko shinkafa ko ka yi da acca ko ka yi da alkama ko ka yi da masara, duk wanda ka yi shi kenan ya yi. Ƙasashen da suke cin dabino sai ka yi da dabino. In ka ga dama sai ka yi da cuku, sai ka yi da daƙashi, duk ana yi a guraren da nan wannan shine abincinsu. Abincin garinku kawai shi ake bayarwa. Eh, sai dai kuma in ba kuma kayan abincin ne babu su, to sai ka ba da kuɗi a madadinsa. Amma in akwai ba za ka ba da kuɗi a madadinsa ba. Abin da aka ce ka fitar ka auna ka bayar. Eh.
Na'am, da shi mudunnabi ina da wahala samu.
Na?
Na ce mudunnabi sallallahu alaihi wasallam ina da wahala samu yanzu.
Eh.
A auna da kwanon mu na gargajiya.
Ai ana sai da shi kuwa ai. Ina tsammanin yau zuwa gobe za ga an cika shi a gari ai. Ƙwarai kuwa ana sayarwa ai. Suna ta yi ko ina gashi nan wanda suke ta ƙera shi a Pakistan ɗin nan. Nan ma mutanen mu ina tsan mutanen zango ai duk sun iya yin sa. Sai ɗau suka auna shi shikenan. Sai mutum ya samu ya bayar. Da ba da na ba na itace ake ba da. Ko za a da na itace ake. Ba sassaƙan mu ne suke sassaƙawa. To yanzu ne da aka bar wannan kuma ake samu wancan na goran ruwa. Shikenan. Wanda ba shi da shi ne sai amfani da kwano ɗin, kwanon awo. In ya cika kwano ɗaya shikenan ya kai mu da nabi huɗu ai. Eh. Amma kar ya amfani da na bogaji. Na bogaji ya haura wannan. Eh, ya haura. Ƙwarai kuwa.
Wanda yake tsaka madaidaicin nan da aka saba, to da shi za a yi. Eh. Na? A yanda dai zai cika wannan ɗin shi kenan. Eh. Amin. Sumana yana cewa cikar ruwa ko ta tuntsire. Cikar ruwan ake yi. Eh. Amin. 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 Amin.
Allah ya saka da alheri. Sai tambaya ta gaba cewa wanda za a bawa nawa ake fitarwa?
Wanda ake ba wa talaka, wanda yake mabukaci shi ake bawa. In aka fita sai a bashi. Shi ne. Ma mu sani dai zakka da kai sunna ce. Annabi sai kuma farlanta ta akan kowa. Wajibi ne mu kula. Tozalta ta da riƙin kula da ita. Ba abin da zai hana gobe kiyama ta tashi a kori mutum daga tafkin Annabi alaihi salam. Bai isa ba dan sai a kore shi. Wanda duk ya tozarta sunnarsa to ba zai sha ruwa a tafkinsa ba alaihi salam. Saboda haka sai ai hattara da wasan da mutane yau suke akan wannan. Mutum yana katuwar waya ba sai ce ba shi da kuɗi. Ya sai da wayar tasa isa kafa da kai, ya sai ta ƙasa da ita. In yana da riguna ya fidda ɗaya ya sayar. Ya zai zakka da kai, in ba zai sayar ba ya nemi rance. A ba shi rance ya biya fidda fidda kan daga baya kuma in ya samu ya biya, amma ba zai ƙi ba. Shine haka ake. Sai dai ka san ƙasarmu suna da wani abu da kusan malamin da yawa mutane asham mafi yawa shi ake fitar da zakka da kai ɗin a bashi. Sannan malamin makaranta allo shi ma ana fidda kai a bashi. Abin da ya sa Hausawa suke wannan, sun san shi malami ya tattare rayuwarsa yana ba 'ya'yan mutane karatu ko ba shi da kuɗi. Sannan baya iya zuwa neman kuɗi, kullum yana ɗaure da ɗalibai da safe har zuwa rana. In 11 ta ya tashe su, ana azahar za a sake komawa. To ba shi da sakewa. To da haka in zakka da kai ta yi sai su ta aika masa, sai ya samu abincin da zai wata 6 yana ci ba tare da wahala ba. In babbar sallah ta zo kuma kowanne in ya laye sai aika masa da fata, ya aika masa da wuya. Saboda haka wannan wuya ya sai ya samu naman da zai ci shi da iyalinsa. Wannan fata kuma sai ya sayar ya wata 6 yana cefane da ita. Hikima suka yi don su taimaki malaman 'ya'yansu. Suna yin wannan. Sannan malamai da yawa wani lokacin aka mutane suna ƙarƙashin su da yawa. To in ka ba su, to kuma sai su taimaki wanda suke ƙarƙashin nasu. Shine Allah ji ƙan Malam Mutara Atamma. Wata mun yi phone in. Wani yana ta soke-soke mutane an yi fidda kai su ba malamai. Sai malam ya ce kun san mutum nawa malaman suke ɗauke da su? Ba ku sani ba. Amma ka dinga kallon zahiri kana cakar a ba su abu. Amma ka san mutum ne a ƙarƙashin su ba. Su malamai sun gaji Annabi ne alaihi salam. Kowa ya zo gurin Annabi sai ko yake so ya bashi. Haka ake. Akwai ran da wani ya zo ya ce ya Rasulullahi ba na akuya da taguwa. Wai taguwa zai dinga hawa da la'asar yana zagayawa a karkara yana takama da ita. Akuya kuma ya dinga tatsa yana shan nono. Annabi sai ce abushir albishirinka. Sai shi ba ruwansa da albishir. Shi dai a bashi akuya a bashi kawai da taguwa. Annabi sake ce masa abushir. Ya ce a'a, shi dai akuya da taguwa yake so. Abushir. Ya ce a'a. Ya ce tsohuwa ta fi ka. Ya sabai suka ce Rasulullahi wace ce tsohuwa? Sai ya ce ita ce tsohuwar da lokacin Annabi Musa alaihi salam zai fita daga Misra. Annabi Yusuf alaihi salam ya yi wasiya in dai Banu Isra'ila za su fita daga Misra to su haƙe jikinsa su fita da shi, tunda ƙasa ba ta cin jikin annabawa alaihi salam. To aka zo za a fita ba a san inda kabarin Annabi Yusuf yake ba alaihi salam. Annabi Musa ma bai sani ba alaihi salam. Sai wata tsohuwa ta ce ni na sani, amma sai in za a mun alkawarin wani abu da zan roƙa sannan zan nuna gurin. Sai Annabi Musa alaihi salam ya ce da ita me abin da kike so a yi? Ta ce sai in ka yarda zan zama maƙociyarka a aljanna. Tana faɗar haka mala'ika Jibril ya ce masa ce ne an yadda.
Sai shi an yadda sai ta nuna gurin. To annabi ce to ita nake da ta fi shi. Ita wannan take shi bai san me yake so yi masa ba da dinga ce albishirinka. Ya ce raddal bushra. Mutum ya zo sai ce ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza, haka ake yi. Wani ya ce ko ba ka da shi akwai na tare da masu kuɗi ya sai ka sa su su bayar. Za a zauna da mutum yana wannan? Ba na manta a gidan na akwai wanda ya taɓa zuwa ce da malam babba sa Alhaji Ino mai gina mun ya gyara mun gidana. Ya ce Alhaji mai unguwa shiga da shi ka nuna masa gida, nuna masa duk inda yake bi bango. Ko jan rawani ba a yi ba. In haka muke za mu zauna da mutane? Ba za mu zauna da mutane ba. Ka gani? To wannan ne su sun aka ba malai su ɗauka su za su ci. Sai ƙyashi ishe. Ce ba su suke ce wanda suke ce suke wa kura. Amin. To wannan shine wanda ake ba ɗin a wancan lokaci, amma yanzu kuɗi wanda ka bawa shi kenan. Eh, wanda ya cancanta sai ka bashi, musamman kana ɗan uwa na jini ba shi. Sai sama sadaqatun wasilatun. Allah baka abu sadaka da kuma sada zumunci. Eh.
Su marayu.
Na?
Su marayu.
Ka da shi musamman marayu kuma ƴan uwan mutum ne ai. Idan amun fi yawmin zimas gaba yatiman zama qarawa. Shine aw miskinan zama.